Assalamu alaikum warahmatullah. Wato alhamdulillah, la fakhar, ba wai kan wannan kadiya bace kawai malam yake tambayar ra'ayina akan abubuwa. A ranar ma abin da ya kai ni gidan kan wani cikin manyan shugabanni ce in tambayi malam kan wata fatawa. To na je, bayan na yi malam tambayoyin, har na tafi na kusa gate, sai ya kira ni. Sai muka keɓe daga ni sai shi sai Musa direban shi. Sai ce mani, dan sai da sa aka kujera ma muka zauna. Sai ce mani Iran sun turo mani da invitation na taron malaman duniya, me ka gani? Gaskiya faɗin Iran ɗin ya sa sai na ji wani iri. Na ce mashi, to abu ne mai kyau, amma why Iran? To sai malam ya murmushi ya ce, yanzu da Ingila ne ko America suka turo da wannan invitation, za ka yi wannan tambayan? Na ce a'a. Sai ce, to a wannan magana fa, da America da Ingila sun fi Iran haɗari, saboda America da Ingila suna taimakon Isra'ilawa suna kashe Falastinawa, amma Iran na taimaka ma Hamas wasu suke kare Falastinawa. Sai na ce, to yanzu malam, yan uwanka me suka ce? Sai ce gaba ɗayansu sun ce in tafi. Sai ce, to malam, ka tafi kawai. Sai ya ce, to na san abin da kuke tsoro, a ce na koma Shi'a. Kafin ya magana sun ce, malam, akwai abu guda uku, guda biyu ne wanda ke sabitan haka suke, amma na ukun zan ƙara shi ne. Na farko dai akwai abu biyu da na san Allah bai iya yi. Malam ya kalle ni. Na ce, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya creating another god? Ya ce a'a. Na ce, zai iya throwing na out of his kingdom, a ce Allah ya ɗauke ni ya jefar da ni bani cikin mulkin shi kuma? Sai ce a'a. Sun to amma bai nuna Allah ya gaza ba ne, ya nuna majesty na Allah ne. To na uku, ni aure na malam, a ce ka koma Shi'a, ba ni ma wannan tunanin saboda inda ka fito. Sai fashe da dariya, ya ji daɗin wannan magana da na magana wannan guda biyun na ce Allah bai yi. Actually magana Deedat ce, Ahmad Deedat ya faɗi wannan magana a wani debate da suka yi da Marvin Gorman, Reverend Marvin Gorman, da yake cewa Allah, God Almighty can do everything. Shi ne Deedat ya ce a'a. To bayan mun gama da shi ne, sai don ya gaya mun cewa Salisu ya turo mai link ɗin, sai na taho na wajen Salisu, na ce mashi daga wajen malam nake, kaji abin da ya gaya mun. Ya ce Salisu ya buɗe wani shi namun duk correspondence ɗin da aka yi. Sai na ce, to na yi ma malam tambaya shi da za su je. Sai ya ce zai finding out. Shi Salisu shi ma bari ya finding out. Ya tura ma matan message. Mun haɗu wajen karatu, in ka tuna, sai kake cewa matar ta ce malam ne kawai zai tafi. In ka tuna, muka je muka samu malam kafin a fara karatu, gashi sai malam yake cewa ko Isra'ila suka kira shi taron sulhu zai je. Ka tuna?
Kwarai da gaske.
A wannan abun da ake kisa musulmi Falasɗina, malam ya ce ko Isra'ila ta kira shi taron sulhu zai je. Na ce mu bar shi kawai ya tafi. To kamar yadda Salisu ya ce, tsoron da ake ji wai malam ya koma Shi'a, ya za a wannan maganan ma kai mai yin ta ya ta zama maka a zuciya? Sannan ka ce malam ya ji yawo dakon Shi'a ya kawo, shin baka jira ya fara karanta da Shi'a muji? Yau bari tabbatar maka, da malam zai ce yau ya fara koya mana Shi'a, na tabbatar maka da duk sai mun ce mishi a ba ma yi, ba ma yi, ba gadon gidanku ba ne, ba haka mahaifinka ya koya mana ba. Ai da wayanmu a duniya shekara 2 kawai malam ya bani. Saboda haka lazimtar da mahaifin shi ya yi na karantarwa, mu ma mun dan tsungulo daga nan, tunda tun 1985 ne nake nan garin, nake kuma makarantar Malam Abubakar Gumi. Tun mutum tambayar wannan ƙaramin masallacin akan window ma, wata sa saboda cinkoso muke makalewa, don wata sa saboda na taso wajen aiki na zo latti, a waje za a yi sallah, in aka zo a window za ka makale. Saboda in kun tuna a lokacin nan wurin a cunkushe yake, gaban malam ma, kusa da malam, ƙarƙashin teburin malam, duk mutane zama suke. To tun a lokacin muke ba mu taɓa jin Malam Gumi ya yi, in fa shi a lokacin ma bai da Shi'a ba, har yana cewa Shi'a ba shi a ƙasar nan, har sai suna magana Muslim Brotherhood, har abin ya zo ya zama Shi'a din. To kaga bai gaji Shi'a a gidansu ba da za a yi mana Shi'a yanzu. Sannan kamar yadda bayani ya gudana, a hito da magana sosai, duk wanda kaga yana zagin Dr. Ahmad Gumi yanzu, to abin da ya gada ne wajen mahaifan shi na zagin baban shi. Don duk wannan wahalar da kuke gani malam yana ciki yanzu, mahaifin shi ya shiga da ƙari ma. Dan a lokacin kuwa akwai jahilci, akwai rashin sanin ya kamata, akwai Maguzancin mu da muka ɗauko duk akwai shi a lokacin da tare da mutane. Malaman ma gaskiya ba malamai bane ba. Dr. Ahmed Gumi ya ce musu akwai, a'a, akwai wani abu da left shift. Kawai an dai dan course kamar da aka yi lokacin yaƙi ɗin, a ba mutum ya iya halbin dinga a tura shi filin yaƙi. To haka aka dinga malaman lokacin nan, ba wai sun gasu bane a ilimi. To an zo wani mataki kuma yanzu gaskiya an je an wo karatun, amma karatun ne aka wo fahimta an bar ta can. Rashin fahimtar karatun ya sanya malamai suke wannan maganganun da suke suna mai wasu uzuri gaskiya.
Akar makalla, akwai wani abu babba da suke magana, ya dawo yana sukan Saudiya. Shin a karatuttukan malam na baya bai faɗin abubuwan da Saudiya ke yake cewa a masa addu'a za ta kauce?
Tun da malam ya dawo ƙasar nan yake magana kan abubuwan da Saudiya suke wanda yake a gaskiya sun kauce. Banda ma canje-canjen, misali yanzu ya taɓa magana ba ya ce taɓa magana da su suka magana alkunut cewa ba ha sunna bane ba. Ya yi magana kan wannan, ya yi magana kan wannan, har yake ba da misali ya ce shin kunutin da kuke mai ta canza? Isra'ila da ya ƙara ƙarfi take, Amerika ƙara ƙarfi take. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da malam ya dawo duk abin da Saudiya ta yi wanda ta ɗan samu matsala sai ya kuma har yake cewa Saudiya fa tana cikin wani matsala, kusa ta addu'a. Yanda za ku yi ma ƙasar nan addu'a, ku yi ma Saudiya addu'a. Ya sha wannan magana. Wannan magana ce duk wanda ya zalunci karatun malam ya san da wannan magana. Babu abin da Saudiya za ta yi da malam bai kawo mana misali ya ce ga abu kaza ma ya faru. Sun ce za su gina gida na birni na biliyon kaza wanda wai law ɗin duniya zai governing wannan birnin. Saboda haka luwaɗi za a yi, giya za a sha, sha za a yi, komi za a yi. Duk yana jawo hankalinmu. Duk sanda suka yi wani abun da ba shi bane, sai malam ya jawo hankalin al'umma ya ce gashi fa abin da Saudiya ke ciki, a yi mata addu'a. To kaga ba yau ya fara ba. Yanzu bari waƙi ma nuna mana akwai matsala. Ana cikin wannan abun sun ce su za su buɗe shagon sai da giya wanda wai diplomats za su riƙa sayan giya suna sha a cikin Saudiya. Na ga wani video clip, an ɗauki wata mata shugaban Buddhist an kai ta Masjidin Nabawi, an buɗe wai tourist, 'yan buɗe ido su shiga masallacin Annabi wai su buɗe ido. Masu bautar gunki fa da aka ce Makka da Madina an haramta ma kafiri ya shiga, an ɗau. To ka ji irin wannan abu. An buɗe wurin caca, an sai ɗan ƙwallo mai tsadar tsiya wanda yake wannan kuɗin tsada da aka sai wannan zai maganin yunwa a makwabciyarsu Yemen, kamar da malamin ta ake faɗi ɗazu, makwabciyarsu Yemen zai musu maganin yunwa. An ɗauko ɗan ƙwallo an kawo, kuma ɗan ƙwallo ba ma musulmi ne. An buɗe wurin caca, an buɗe wurin ƙwallo, mata na tuƙi, mata da maza suna haɗuwa a yi disco duk a Saudi Arabia. Kuma ka ce wai kada a yi magana, wai in aka yi magana an soke sunna.
To shi abin da nake son sani, su Hamas ɗin nan ba ahlus sunna bane?
A
Sai mu sallah.
Hamas ahlus sunna ne.
Saboda na ga ai su ma suna yaba ma Iran da kuma 'yan Houthi da ke doɗe wannan rafin Red Sea ɗin nan wajen shigo ma da Isra'ila makamai. Kuma wayanda suke yin wannan aikin su ma ana zargin su da cewa su ma 'yan Shi'a ne, domin America ke ba su makamai take training, Iran ke ba su makamai take training.
Muhammad Yasin wanda ya ƙirƙiro Hamas ɗin ahlus sunna ne kuwa a Saudiya yayi karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu, shin yaƙi ko da ma guje za ka haɗa kai yaƙi ba, ka yaƙi abin ɗinka. Yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da munafukai aka yi ba, da ba munafukan me ke tsammanin zai faru? Da Shi'a da munafiki wanne fi haɗari? Da Shi'a da munafiki wanne fi haɗari? To shin shi fa an ce shine mai fi darki asfali minan nar, yana can ƙasa da shi za a hura wuta, a Fir'auna ma na kan shi, shi munafiki. Kuma a ina ake samun munafiki? Cikin musulmi. A lokacin ba cikin suna tare da sahabbai wasu munafukan. To ai ko tabbas yanzu munafukan tare da ahlus sunna, tunda muna sa ran ahlus sunna suna sahabbai yanzu. Ina fata mun gane. So tabbas dole ne Hamas ta haɗa kai da duk wani wanda ya zo zai taimake ta a yaƙi waɗannan mutane. Sannan mu tsaya mu duba, shin duniyar nan ta rabu biyu yanzu. Akwai ɓangaren masu taimakon Isra'ila da Amerika da Ingila da sauransu da Saudiya a ɓoye. Akwai masu taimakon Hamas, Falasɗinawa, kamar Iran da Yemen da Russia a ɓoye. Ina fata ka gane. Kuma kai ka san duk inda America take, Russia tana opposite. Dubi Ukraine. Saboda haka tunda an rabu biyu yanzu, shin kai zaka taimaki CIA ne wanda su ji daɗi su kashe maka 'yan uwa, ko zaka taimaka musulmi? Sannan me ya hana ka haɗa kai? Kuma a yanda fa abun yake, dole in za a yi yaƙin nan tsakanin musulmi da arna sai musulman sun haɗa kai.
Sai kan nan ya haɗe wuri guda, da mai ɗariƙa da mai shi'a da mai duk wani abu da ka sani da sauran tarkace na ɗa'ifa haɗin mu na musulunci, sai fa sun zo sun haɗe sannan a yaƙin nan. To yanzu kai ka ce a raba saboda kada a yi ba, to ya zo shi za a yaƙin, shi za a ci nasara? Saboda haka dole ne mu haɗa kanmu, dole ne mu zo mu dunkule. Duk wani wanda ya kira ya so a dunkule a yi wannan faɗa yanzu, to shi ne yake tare da gaskiya. Dukkan wanda zai ce a'a a tura wani mu, kuma shi bai yi komai ba, tunda Saudiya me take yi? Me take yi na taimakon su Falastinawa? Kaga ba abin da zaka ce suna yi. Saboda haka yanzu duk wani wanda zai zo ya ce a yi wannan taimako, to gaskiya shi ne ke tare da Falastinawa. Duk wanda kawai zai ce aka san haka, to idan ka ce mishi munafiki, ba kai ƙarya ba. Allah ya sa mu dace.